Masu bibiyar mu, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na FVM a mako daga nan FVM Hausa International. Shirin da ya saba yin bitar wasu daga cikin muhimman labaran da FVM ta wallafa a shafukanta a ƙarshen mako tare da karanto wasu daga cikin sakonninku. Sunana Sahura Usman. To bari mu fara labarin da muka wallafa mai taken "Daga ƙarshe dai Iran da Amurka sun cimma yarjejeniya ta tsagaita buɗe wuta ta tsawon makonni 2", inda Jamilu Habibu yake cewa Iran ku bi a hankali, Amurkawa fa ba su da amana. Sai kuma Abu Mr Sadiq wanda ke cewa mun ji daɗi sosai, musamman ma idan aka amince da sharɗan da Iran ta gindaya gaba ɗaya. Sai kuma ra'ayin Dalfa Gafai wanda ke cewa Iran kam ta yi nasara, amma hakan baya nuna cewa ta amince da saki jiki da su. Sai kuma ra'ayin Sa'idu Jafaru wanda ke cewa a gaskiya Iran ta yi ƙoƙari sosai, amma fa har yanzu gara dai Iran ta zauna a ankare, domin kuwa Amerika ba a ban yadda ba ce. Sai kuma ra'ayin Aisha Umar wadda ke cewa fatan mu shine duka ɓangarorin biyu su mutunta wannan yarjejeniya, sannan kuma bayan makonni 2 a sulhunta a kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya, domin zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai kuma wani labari da muka wallafa wanda ya shafi siyasar Najeriya, wanda ke cewa APC ta ce a kai kasuwa ga Bala Muhammad. Kusoshin jam'iyyar APC a jihar Bauchi sun yi watsi da yiwuwar karɓan gwamnan jihar Bala Muhammad a cikin jam'iyyar, inda Abban Khadija ya ce to ai dama bai ce zai koma APC ba, 'ya'yan jam'iyyar APC ne ma ke ƙoƙarin ganin ya dawo ciki. Sai kuma Dr. Ismail Ewan wanda ke cewa mukan in zai dawo muna maraba da shi. Sai kuma Hassan Yusuf wanda ke cewa ai duk wanda zai zo jam'iyyarka to karuwa ce, ba ma a ce gwamna ba, lalle muna yi masa fatan alkhairi. Sai kuma wani labari da muka wallafa wanda ke cewa bayan tsagaita wuta na tsawon makonni 2 tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran, har yanzu ana ci gaba da ganin kazaman hare-hare da Isra'ila ke kaiwa kan ƙasar Lebanon, inda Garba Muhammad yake cewa lalle an yi kitso da kwarkwata, ai dama ya kamata a ce Isra'ila ta amince cewa ba za ta kai hari kan ƙasar Lebanon ba. Sai kuma Sani Sani Rabi'u wanda ke cewa gaskiya muna Allah wadai da Netanyahu. Sai kuma Abdullahi Usman Muhammad wanda ke cewa sam wannan bai nuna halin da'a da halacci ba. Sai kuma wani batu da muka wallafa wanda ke cewa Kiristoci a ƙasar Iran sun gabatar da addu'o'i ga tsohon jagoran juyin juya hali na ƙasar Iran Ayatullahi Ali Khamenei a lokacin da ya cika kwanaki 40 da rasuwarsa, inda Kaura Ahmed Munazir ya ce muna godiya, Allah ya biya ku, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasashen musulmi baki ɗaya, sannan Allah kuma ya haɗa tsakanin kan musulmai da kuma Kiristoci. Sai kuma Rabiu A Nuhu Mbaka wanda ke cewa Allah da rahama a gare shi. Sai kuma Nadabo Idris wanda ke cewa hakika hakan yayi daidai. Sai kuma wani labari da muka wallafa wanda ya ce musulmai sun gabatar da sallah a masallacin Al-Aqsa a karon farko bayan haramci na tsawon kwanaki 40, inda Yusuf Sitasha ya ce masha Allahu, Allah ya ci gaba da bamu nasara. Sai kuma Abdulaziz Umar wanda ke cewa insha Allahu wannan babban nasara ce ga musulman duniya. Sai kuma Yahaya Bakoji wanda ke cewa masha Allah. Sai kuma wani labari da muka wallafa wanda ke cewa Amurka za ta tallafa wa Iran wajen tono makamashin uranium, inda Nasiru Lago Ayagi ya ce su ma sun lalata nasu, abin da suke so shine su lalata na sauran ƙasashe, wallahi kada ku yadda. Sai kuma Nazib Abdul Adam wanda ke cewa an gaya masa Iran Najeriya ce. Sai kuma Musa Lawan Tasarifi wanda ke cewa ai Iran na yin aikinta ne da hankali. Sai kuma wani labari da muka wallafa wanda ya janyo cece kuce sosai, wanda shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya umarci 'yan ƙasarsa da ke ofishin jakadancin Najeriya Abuja waɗanda ba su da aiki sosai da su fice daga ƙasar saboda dalilai na rashin tsaro, inda Sadiq Al-Ahmed yake cewa Allah raka taki gona, ai in dai rashin tsaro ne kuma kuna fama da shi. Sai kuma Aisha Umar wadda ke cewa Umma ta gaida Aisha. Ra'ayin Sabi'u Umar na cewa su tafi har da sojojin nasu ma ba ma buƙata. Sai kuma wani labari wanda muka wallafa wanda ke cewa hukumar kwastam ta Najeriya ta cafke dabbobin da ake kira pangolins masu rai a wani gagarumin farmaki kan safarar namun daji ba bisa ka'ida ba da ta yi, inda dubban masu haro suka tafka muhawara ƙarƙashin wannan labari, inda Nura Small yake cewa ka duba yadda suka karko abubuwan nan, kai ka ce wani abin burgewa suka yi. Sai kuma ra'ayin Joshua Carl Fanyuri Kirki wanda ke cewa tsakani da Allah waɗannan abubuwan duka suna da rai ne, ni fa alama kamar ɗaya na gani mai rai, kuma fa suna da tsada sosai. Sai kuma Rabi'u Usman wanda ke cewa amma dai wannan fa ba wani abin burgewa ba ne, madadin ku kamo waɗanda ke safarar makamai sai ku kamo masu safarar dabbobi. Sai kuma Abdullahi Rabi'u Abubakar wanda ke cewa wani abin sai Najeriya, ƙasa da ta kasa kare rayukan mutane amma tana kare rayukan dabbobi.
To masu bibiyar mu duka-duka a nan shirinmu na FVM a mako na wannan karan ya kawo ƙarshe. A madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti. A nan ni Saura Usman ke cewa da ku a kasance lafiya daga nan FVM Hausa International.